Ko ba ku sani ba? Suka ce eh, haka ne. Ko ya ce bishiya ya ki kwance mun, ta kwance masa. Ba ku sani ba? Suka ce dattijo sani da zuwa. To shedan ne dama. Abu Jahal, Abal Hakam, sai miƙe ce to ga shawara, ni ina ganin mu raba jininsa a ƙabilun Makka, shine kowane gida a ɗauki mutum ɗaya matashi, mu haɗu ga baki ɗaya. Idan mu haɗu ga baki ɗaya, me ya kamata a yi? A yi dukan mutum ɗaya. To shine wannan shawarar. Sai shaiɗan ya ce to in kuka saki wata shawara bayan wannan, ba aikin za ku yi ba. Shikenan aka rabu aka haka. Shine Allah ya turo Jibrilu ya gaya mai fita daga cikin Makka. Annabi alaihi salatu wassalam a nan sai dai Ali zai tafi, ce a kai kakka tafi ya Aliyu, ni da kai kama Annabi Musa ne da Annabi Haruna, sai dai ba a annabi bayana. Shine abin da manzo Allah ya gaya sai dai Ali. Da Musa da Annabi Haruna su biyun nan alaihi salatu wassalam, uwarsu ɗaya Yahanasu, babansu ɗaya Imrana. Da mahaifin manzan Allah da mahaifin Aliyu, uwa ɗaya Binta, uba ɗaya Abdulmuɗallib. To a ƙarshe da daren yayi, suka zo ƙofar gidan Annabi, suka shiga, suka ja layi, kowa da makami a hannunsa. Sai ce da Ali to hau kan gadon nan. Ya ɗauki mayafinsa shi Annabi irfa Ali, ya ce Allah ga Aliyu nan, ni na bar shi a gadona. Allah duk wani abin ƙi kakka bari ya tsallako ya samu jini na, wannan jini na ne, ni kuma jininsa ne. Shine Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ya buɗe fuskar Aliyu haka, kalli nan, sai ya kalli ƙarƙashin gadon Annabi ya ce to kaya ne na mutane, shi sa na baka a nan. Wancan kayan na wane ne dan wane, wannan na wane ne dan wane, wancan na wane dan, duk ya gama lissafa masa. Sai ya ɗauko tsinke, ice in wane zo za ga shi gajere ne kamar wannan tsinken, ya karya shi. Ya ɗauko dogo, ice in wane ya zo kamar wannan dogon ike. Ya ɗauko matsakaici, in wane ya zo kamar wannan ike. Allah kuma ka sanar da Aliyu da sun zo igana kayansu. Shikenan ala Allah ya kimsa ma ilimin ludanni a lokacin, ilimin da ba karantarsa kai a gun wani ɗan adam a duniya ba. Tun daga nan sai dai Ali Allah ba ilimin ludanniyu. To a ƙarshe me ya faru? Annabi alaihi salatu wasallam izo bayan kyauren ya laɓe haka, ga sun yi layi gaba ɗaya, shedan shine a farkon ƙofas. Me suke jira? Me ba da umarni kawai izo ya ce a shiga. Jibril zai ce to Allah ya ce sai ka fita, ina bayan ka. Ya ce to ya za a fita? Ya ce kawai fita za ka yi, ai ba za su ganka ba. Sai Annabi ya kai danki ƙasa, ya ce waje Allah min baina aidihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Sai fara marbasa ta ya kura, sai ta haka wajen su. Shedan tun da Allah ya kage shi bai taba bacci ba, kawai sai ya haɗa kai da ƙofar sai mun shari. Shi ya fara bacci, sauran duk sai suka yi layi. Manzo Allah ya fito, ina zuba musu ƙasa, ina tafiya, ina izo shige su gaba ɗaya. Bayan ya tafi sai je gidan ɗan Ƙuhafata, shine Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu. Ya sallama tsakiyar dare, yana fitowa ice a'a, me kaka wannan dare haka tsakiyar dare, ga maka ga yanda take? Yace a ba komai, Jibrilu ne ya ce Allah ya ce a wannan dare in tafi garin hijira, saboda haka in an waye gari kwata wuce. A'a, sawuna sawunka, dama na sai taguwa guda biyu na kiwata su, ina jiran a yi tafiya a kansu, saboda haka ɗauki ɗaya ka siya. Annabi ce to ba kuɗin. Ice to za a jinkirta ma haka samu. Ita ce kasuwa a taguwar Annabi Muhammadu, wacce ta zana inda za a yi masallacin Allah, ta zana ɗakunan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, wanda manzo Allah sa ce ma'amuri ya ce umartar ta akai, an ba ta ilimin ta nuna inda za a yi wa Allah masallaci. Wannan masallacin na Madina wanda ka sani a yanzu. A ƙarshe Abubakar Siddiqu ya ɗauki kuɗinsa ya guzuri sa a nan ya ɗaure. Shi kaɗai ne sabon da ya fito da kuɗi zuwa ya sariba, ya fito da kuɗinsa, sannan ya ɗabi yara guda biyu.
Da Abdullahi ibn Uraiqidi da ɗansa Abdurrahman da Suhaibu. Ice to kai Abdurrahman, idan muka tafi inda za mu je kogon Sauri, nan wajen zami. Idan gari ya waye, labarin da Maka take ciki, ka bi wasu hanyoyi da dabaru ka je ka sanar da ni. Kai kuma kai mana abinci. Bayan kwana 3 kai kuma kai mana taguwa guda biyu. Bayan za a kaba sai kwana rana ta uku ce shi kenan. Suka fita tare da Annabi izuwa ina hijira. Daga nan mayafin da ike jikinsa wallahi bai canja shi ba. Ai in koma in canja ma kamar yawa Allah laifi ne. Shi Abubakar Saddiku fitowa ga 'ya'yansa, ga matansa, ga gonakinsa, ga dabbobinsa, duk ya bar su ibi manzan Allah kawai tafiyarsa. Ko kallon su ma bai ba. Shine ƙaunar ma'aiki. Wannan mai wannan gudun moriya za a yi ka kamo shi? Ta ina za a kamo shi? Ba hanya kamo shi ai. Haka ba suka tafi, suka tafi, sai da suka shiga suka je tabu da kogon Sauri din. Manzo Allah zai shiga, Abubakar sai ya sa bakinsa haka, ya ce a'a ya ma'aikin Allah, ya haƙuri, ni zan fara shiga. Iya ga mayafinsa, a wata ruwa sai da ya shiga ciki, ya tsarga mayafin, ya yi ɗan kwarjalla da sauran jikinsa duk a waje, ya yaye yana da giza-giza, ikoro su ƙwarika, i fito da su, iyayya ga mayafin, i toshe wancan rami, i toshe duk, sai da i toshe ramukan da suke ciki. Ileko ya ma'aikin Allah, gun ya yi ɗan kyau, shigo. Annabi ya shiga. Abubakar ikalli kafarsa, iga duk ya takunkumbura, saboda kafar manzo Allah ba takalmi aka yi jira, takalmi wannan bai ɗauka ya sa kafarsa ba, ta kunkumbura. Ya ɗauko dutse, Abubakar ishin fiɗa shi, i zauna, i kamo kan Annabi Muhammadu, ya ɗora a nan ɗin cinyarsa. Manzo Allah sai bacci. Abubakar Saddiq ƙarƙashin kafar Annabi sai ga wani ɗan huci yana fitowa da ƙasa, sai fahimci nan gun wani ƙwaro ne zai fito. Sai ya ɗauki ƙafarsa i toshe ramin, ashe maciji ne irin tandara ɗin nan. Ba sai kama saran Abubakar ba, sai wata kunama ƙatuwa baƙa wulik ta hau hannun Annabi. Abubakar sai ya ɗau hannunsa ya ɗora akan hannun ma'aiki. Tana tafiya sai ta da hannun Abubakar, ya ɗago ta haka, sai ta zo hammata, sai ya riƙe ta kam. Nan ana harbi, can ana sara, saboda manzon Allah ko motsi bai ba. Kajiyan da ƙaunar take tsantsa, ita ake nunawa, wacce take ba gura-gura a cikinta. Gumin jikinsa ne wallahi ita shi manzan Allah, gumi irin kajiyar ɗis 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 yana ɗiso Annabi. Sai Annabi buɗe da ce, ah, me ya faru? Ice a ba komai. Ice a da wani abu. Ice to inda wani abu a ƙarƙashin nan ne. Ina cire ƙafarsa sai macijin ya zullo ya faɗo gaban Annabi yana kuka. Annabi ce da shi, kai ya kasari shugaban masu imani a gun Allah? Yace wallahi ya Rasulullahi, ƙanshin annabtaka ne ijawo ni daga rami zan zo in gaida kai, sai na ji an toshe ni, shine ne kuma nake ta sara dan uwa kaina hanya in zo in gaida kai, saboda saran ma har na ji ciwo. Abubakar, ka ji abin da ya ce? Ka ji ka ce a ya Rasulullah, to mun yi tarayya da shi akan ƙaunarka, to wallahi na yafe masa tunda akan san ka yi mun haka. Isa ki hannunsa, kunamar ta faɗi. Yanda kunamar macijin ya faɗa, ita ma ka ta faɗa. A ƙarshe ana zaune sai ga wa'annan yan iskan su Aba Jahal, su Utuba, duk sun danno hanyar, suka zo kamar nan ne inda Annabi ike, su kuma suna daidai kwannan suka tsaya. To dama shi Aba Jahal sunansa Amr ibn Hisham, yana yin irin kwafa ɗin nan, ɗan zane igano ice an yi kaza gobe, yau za a yi kaza, mutum yayi nan a can yayi, zaka ci kasuwa, a zaka faɗi, yana irin wannan abin. Suka ce ya buga, ya buga, ya ce kai suna wancan dutsen. Abubakar ice daga nesa sai ya nuna ni. Suka ce ƙara buga, i buga, ice suna wannan dutsen. Suka to Abubakar ice a Rasulullahi, wallahi da ɗayansu zai sunkuya ya sosa ƙafarsa la'abasarna, da ya gamu. Annabi da ya ce ya Abubakar, wa ma zannuka bil isnaini Allahu salisuhuma. Me zatanka da mutane biyu, Allah ne na ukunsu? Mu biyu ne, Allah ina nan shine na ukunmu.
Ba abin da za su iya yi. Suna zuwa bakin gun, sai Allah ya tsiro da wata bishiya ana ce mata Ummu Gilani, ta fito bakin kogon kawai sai ya da su a lokacin. Sai Allah ya jefo kurciyoyi guda biyu na daji, ɗaya a dama, ɗaya a hagu, sun yi ƙwaya-ƙwaya biyu, kowace tana kwanci. Allah ya dasa gizo-gizo iyaye iya ɗaya bakin gun gaba ɗaya, yana ta yi yana tsakiya ƙes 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 da ƙafarsa ina ta saƙa. Sai aka dace Umayyatu ɗan Lalfin yana bauta mai kurciya, Walidu ibn Mugira aka ce Utuba ina bauta mai gizo-gizo. Wayannan allolinsu ne guda biyu. Suka ce da Abajal buga, ibuga, ice suna cikin kogon nan. Abubakar ice sun fatawo. Sai annabi ce haba Abubakar, ka ga fa hanya da ya haka da hannunsa annabi. Abubakar da ya kalla sai ga katon kogi tamkeke ma keke ya fi Dawanau ɗin nan baki ɗayanta, kuma ga jirgin ruwa tambatsetse, ga mutane guda biyu, ɗaya a gaban jirgin, ɗaya a baya. Suka ce ku shigo ba mu tafi. Annabi ce to ku tsaya mu, idan ta kai za su shigo. Abubakar sai mu shiga jirgin nan mai tafiya mu. Ice yawa yanzu na nutsu nan ko ba jirgin bane, ba kwale-kwalen bane, ba ruwan bane, ba mutanen bane, a'a, ishara hannun Annabi Muhammadu ne. Ta bi Abubakar nutsuwa a cikin zuciyarsa. A ƙarshe wayannan kafirai suka zo daidai go, suka ce da Amr bin Hisham buga, ya buga, ya ce suna ciki. Utubatu ya ka ya ce anta Abu Jahal, kai uban jahilai ne ma. Ko ba gaskiya ya suna cikin. Ice kai uban badda kai ne baban jahilai, dan ka san muna bauta a kurciya Allah mu ce, muna bauta a gizo-gizo Allah mu ne, dan a tashe su a yaga su shine kake cewa yana ciki. To da a tashi wannan sai ya faɗi kalma mara kyau akan annabi, i kwatanta kafar gizo-gizo da wani abu na annabi. Shi kuma ɗayan sai ya ce to ai daɗewar gizo-gizon nan ma ta girma haihuwar shi annabin nan, ko a lokacin abin ya faru ma baki ɗaya. Shi sa wani malami yake cewa to ai ma a tsarin abin ita kurciyar guda biyu ba kurciya ba ne, ƙwaya biyun baƙin idan Annabi Muhammadu ne, Allah icira sai ya dasa su a bakin gun kawai. Shi ne annabin ya haka da fuskarsa su gan shi gashi, amma bai zama annabin ba a idansu. Kawai sai suka ga dara-daren wannan idan nasa, suka kurciya guda biyu, wannan farin kwan sai suka ga tsakiyar farin idan manzon Allah ne, wannan yanar ita ce sajen Annabi alaihi salatu wasalam, wannan gizo-gizon daidai kusa da gemun manzon Allah ne. Amma sai aka ɗau fuskar annabin aka fito gashi ku gan shi, amma ba a shi ba, ya ɓuya muku dama, ya ɓuya a gare ku. Shi sa malamin ike cewa duk wanda bai san manzon Allah ba, ba zai iya saninsa ba, saboda wa'yancan gaye sun gani aka makantar da suka zama makafi. A ƙarshe suka juya suna ihu. Sannan Abubakar ya fito shi da Annabi alaihi salatu wassalam. To mu datse, ba magana hijira muke ba. An zo Madina. Da aka zo Madina, annabi mutanen Bani Sulaimin ya zauna a nan. A nan sai dai Ali zo ya same shi da mutane ƙwaya 100, a wata ruwa 98 ya same shi a nan, ita da sai da faɗi ma da makamantansu. Aka ƙarasa Ƙuba'a, a nan annabi gina masallaci na Juma'a, kuma ita ce farkon masallaci a duniya na Juma'a wanda annabi fara sallatarsa a nan hanyar Madina, kuma shine farkon masallaci a duniya wanda aka gina shi aka ce wannan ɗakin Allah ne bayan Ka'aba, badda Baitul Maqdis ɗin can. Mutanen Madina su zo saniyatul wada'i, annabi ya shigo ba su koma, su zo saniyatul wada'i, su hau duwatsu, su hau bush, suna so su hango shi. Kawai rannan sai aka hango annabi, aka tofa, ana kaɗe-kaɗe, ana tsalle, ana murna. Madina ta ɗauki haske da hasken Annabi alaihi salatu wasalam. Mata na Bani Najjari da sauran mataye waje suka fito katangu, dan Allah zo gidana, sauka a gidana. Maza wannan ijashi nan, wannan ija taguwar. Sai ce halli sabilaha fa innaha ma'amuratun, ku saki ragamarta, ku saki hanyarta, Ma'amuriya ce, Allah ya umarce ta inda duk ta je a nan za a yi sha'anin. Aka sake ta kuwa ta tafi ta ƙas ta ƙas, sai da ta je tsakiyar Madina, ƙofar gidan Abu Ayyub Ansari, sarkin Bani Najjari, wajen wani marbadi inda ake busar da dabino na wasu yara, Salun da Suhailu, da suke ƙarƙashin Sa'adu ibn Zurarata. Ta je ta sha tale tale, ta kalli gabas, ta kalli yamma, ta durƙusa, ta miƙar da kai, ta tashi, ta gaba, ta zana, ta dawo inda ta fara zama, ta miƙar da kai, ta ce ba ta buɗe bakinta ba kenan. Manzo Allah sai ya sauka ya ce to insha Allah nan za ya ɗakin Allah, nan ne gidan annabin Allah. Abu Ayyub al-Ansari aka ɗebi kayan annabi, yana murna, ifada da shi gida, ya ce da matansa kai ku fito a koma ɗaya gidan, baƙon da ifi masu gida yau ya dira a Madina. Duk ikorin matan da 'ya'yan aka canja musu gida take a nan. Aka shiga da kayan annabi, ya samu wata 3, aka ce wata 7, aka ce wata 2, aka ce wata 6, saɓanin ruwaya a taƙaice. To wajen sai aka ce nawaye, aka ce Sa'adu ibn Zurara ta shi za a kirawo. Aka kira, ya ce na wasu marayu ne guda biyu. Ka ce to ya za a yi? Suna zuwa suka faɗi gaban annabi, wallahi mu jin daɗinmu da ta nuna wajenmu mun baka hadaya, kai mana addu'a. Ya ce a'a, ku marayu ne, wallahi sai dai a siya. Aka yi gun kuɗi, annabi ya haka da sabai, ijuya ganinsa. Abubakar ya ce salamu alaikum, na to da ɗan kuɗin da za a biya wajen, nawa aka yi ma kuɗi? Ikwance ya biya wannan wajen, ibiya inda aka yi masallacin Allah, ibiya inda aka yi ɗakunan matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da Allah in kana neman sadaka jariya, a kowanne ya fi sa sadaka jariya ko akwai? Kai wa annabi gida, kai wa Allah gida, gidan da shine na uku a duk duniya, a wata ruwaya ma shine na biyu. In ka ce Ka'aba sai ka ce masallacin Annabi, a wata ruwa in ka ce Ka'aba sai ka ce Baitul Maqdisi, sannan ka da masallacin manzo Allah. Duk da an yi tambaya aka ce wai da Ka'aba da masallacin manzo Allah wanne ne ifi kadarin daraja a gun Allah? Muhibbud Dabari wani babban malami ne, ilimi kamar ya tsaga makai, sai ce ai Ka'aba ta fi masallacin manzo Allah in manzan Allah din baya cikinta. Masallacin manzan Allah ya fi Ka'aba idan ga manzan Allah din a ciki. Ce domin idan mun ajiye Ka'aba muka ajiye Annabi Muhammadu, muka ce da wannan gashi a tsaye da wannan ɗakin na Allah da Allah wa ya fi wani agun Allah, za a ce Annabi Muhammadu shikenan ya fita, magana ta ƙare. Dama sirrin ai a jikin shi annabi ake buƙata a fitar da shi. To shi ne fa masallaci na biyu ko na uku a duniya. Amma wannan masallacin waye fara siyansa da kuɗinsa ibiya? Abubakar shi isiya ibiya da kuɗinsa. To a ƙarshe bayan an zo an kafa daula ta addinin musulunci, musulunci ya zauna da kansa, an fara kafa irin dokoki dokoki, ayoyi na umarni sun fara aiki. Abubakar Saddiqu radiyallahu ta'ala anhu, sai wani ɗan ɗakinsa ƙarami sai ya gobara, wasu 'yan kaya ƙanana sai suka ƙone. Abubakar sai ya ɗauko wani mayafi iyafa, sai mutanen Madina wasu daga ciki suke dariya, a ga wannan aka ce ba kamar sa a kuɗi, kalli mayafin jikinsa. Yana zuwa gun Annabi alaihi salatu wassalam, yana shigowa sai ga mala'ika Jibrilu, irin kayan da Abubakar isa wannan mayafin shi Jibrilu izo da shi a jikinsa. Sai manzo Allah ce Jibrilu, ya ne kun yi shiga ɗaya kai da Abubakar? Ice wallahi ba ni kaɗai ba ne, duk mala'ikun sama gaba ɗaya Allah ya ce shigar da Abubakar ya yanzu ita Allah yake so ai kowa irin ta yi a sama baki ɗaya. Ba a fito da darajar Abubakar ba, wannan ba ɗaukaka ba ce a gunsa. Mala'ika ka duba duk a nan wannan iga Jibrilu ai ya rabanta. Duk wannan iga Jibrilu igan shi zunubin shekara 800 ake cire masa. To sai aka ce mala'iku irin shigar da kai irin ta Allah ya ce ai. Kaga ko ai girman ya kai girma, isa ya ta kai isa, matsayin kuma me ya kai matsayi wannan aka yi masa wannan. To sai mutanen Makka Abubakar ayi mutanen Madina, Abubakar sai rinka ciyarwa, ya ta ce layi ake a gidansa, kullum hannunsa haka yake ba haka ba. Sai wasu tsirarin munafukai suka rinka hau riya yake yi, abinda ba dan Allah yake yi ba. Allah ya san abu haka ne sai i jarraba abu. Sai Allah ya tura mala'ika Jibril ya ce je ka gidan Abubakar a jarrabe shi. Jibril ya shiga kamar ta wannan yaron, ya shiga gidan Abubakar ya ce a ban sadaka saboda girman Allah a nan gidan. Abubakar ileko ya ɗebo abinci ya bashi, ya je bayan gidan Abubakar sai ya zubar da abincin, sai ya dawo. Yana dawowa Abubakar ya gane wannan yaron shi ya zo na bayi sadaka yanzu. Ya ce ina mai gidan? Ya ce gani. Ce na zo a ban sadaka don girman Allah a nan gidan. I kuma ɗebo abin ya kuma bashi. Ije bayan gidan Abubakar izubar idawo, a ban sadaka don matsayin Allah a wannan gidan. Ice a'a yaka ba cewa kai ba ɗazu ka zo ba, a'a ba Allah ya ce ba, to Allah ake ganin girmansa a bayas. Duk abincin gidan da fafe ya ƙare, ɗanye ya ƙare, kayan gidan suka ƙare, kwanukan gidan suka ƙare, idan ba kamai a gidan sai fara ba shi dukiya, dukiyar gidan ta ƙare, i koma miskini a dare ɗaya tak, ba wanda ya sani daga shi sai Allah da yake bawa dan Allah. Sai ya dawo ya ce a ban sadaka dan girman Allah a gidan nan, dan inda aka ɗau Annabi Muhammadu a ban sadaka. Abubakar sai ya koma iwawaci komai babu, sai ya cire kayansa, iyafa mayafi, ya ɗau baƙin gawai ibirshina a fuska, i fito, ina mai neman sadaka dan Allah dan Annabi Muhammadu? Ice gani. Ice mai gidan yana ciki, ni bawansa ne, ya ce ka je da ni ka siyar sai ka yi amfani da kuɗin dan girman Allah dan matsayin manzo Allah. I fito da shi suka to suna tafiya, sai ga ya zago da shi ta bayan gidan, sai ga duk kayansa ga su nan. Yaron nan sai bata, yana bata sai wani ya tafi ce ya Abubakar, Allah ya ce abin da kake dan shi kake aikinka bariya, ɗebi kayanka kamar gida, abin da ka bi Allah ya gode zai saka ma sai a ranar alkiyama. Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu ya ɗebi kaya irin kamar wato wallahi tun da ya mai da kuɗin gida sai aka rasa kan dukiyar Abubakar Siddiqu. A ɗiba a bayar, in an zo tana nan inda take. Da safiya ta je gun manzo Allah sai ce ai je Allah ya ce da ni ya turo Jibril ya jarrabe ka. Ya ce a ya Rasulullah ba komai. Ya ce a ai shi a gun Allah wani abu kai mai girma, a cikin dare ɗaya sai da imai da kai miskine fitik, sannan kuma aka dama da dukiyarka baki ɗaya. To wannan abu da Abubakar Siddiqu ya radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah bai shiru ba, sai ya gaya sahabbai ya ce to ba Abubakar kun ji kaza kaza ka ya taɓa da irin abubuwan alheri wannan Abubakar yake ɗabbakawa, ya ce kamata ya kuyi koyi. To nan annabi ce ina Abubakar? Ya ce gani. Ina Aliyu? Gani. Zan aike ku ku biyu. Ya aike suka tafi, manzo Allah ya shiga gida. Can sai suka dawo an yi sallah ta azur, aka ce sallar la'asar. Su biyu ba su yi sallah ba, suna da ƙofar gida a rufe, inda za a shiga masallaci annabi ya shiga ta cikin gida an rufe. Sai Abubakar ce to Aliyu, ƙwanƙwasa ƙofa, ya zama kai ne farkon mai ƙwanƙwasa. Ce a'a ya Abubakar, ban zamo zan ƙwanƙwasa ƙofa a gabanka ba, don na ji Annabi Muhammad ya ce alaihi salatu wassalam, rana ba ta taɓa hudowa daga gabas ta faɗa yamma ba, wata mace ta tsuguna ta haifi wani ɗa kamar Abubakar Siddiqu a musulunci babu shi. Aliyu ike gaya wa Abubakar wannan, na ji annabi ya gaya ma wannan, zan shige gaban kai za ka shige? Ce a'a, ai na ji annabi ya ce ina mai so i kallo izuwa tsawon Annabi Adam, ina mai so iga ƙirji irin na Annabi Ibrahimu, waye mai so iga kyawu irin na Annabi Yusufa, waye ke so iga gudun duniya irin na Annabi Isa, ina mai son ganin ɗabi'ar Annabi Muhammadu? Yaje iga Aliyu dan Abu Talib shine da wannan sifa, duk duniya bai mai wannan sai Aliyu. Sai ce ya Abubakar, wallahi ba zan shige gaban ka ba.
Na ji annabi ya ce da za a auna imanin mutan farko da ƙarshe, in dai ba annabi mursali, a ɗauki imanin Abubakar a ɗora, larajahum, wallahi sai ya rinjaye su. Kai ya kamata ka shige. Ce a'a ya Aliyu, ba zan shige gaban ka ba. Annabi ya fito ya ce an ɗauki khairun nisa'i, fiyayyen mata ta duniya da lahira, an baiwa khairun rijali, mafificin mazajen duniya da lahira, kai ne Aliyu dan Abu Talib. A taƙaice wannan ya faɗi darajar wannan, wannan ya faɗi ta wannan. Jibrilu sai Allah ya ce sauka duniya, je ka gun Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ka ce masa rahama ta a yanzu zan zazzago ta akan Abubakar da Aliyu, ya zama na ukun su, ya riƙe su, ya shiga ciki. Annabi fa da kansa Jibrilu izo i sallama, annabi mutu ya ce Allah ya ce Abubakar da Aliyu suna waje, zai zazzago rahama da albarka akan ka zama na ukunsu. Dandanan annabi yana fitowa sai i gani ina zuwa irin gume su, ice da ku Allah ya halice mu, da ku muka rayu, da ku muka kafa addini, da ku za mu mutu, da ku za mu tsaya gaban Allah, zan riƙe hannunku a siraɗi, da ku za mu shiga aljanna, da ku za mu je al'arshin Allah, fada Allah ranar alkiyama. Manzan Allah shi sa kai in kana tunanin wancan da wannan, su amanna suke, a haɗe suke, kowa ya san darajar kowa tsakaninsu. Su duk wani bambaka cewa ne ya kaza, a'a, su ba shine a gabansu ba, ya za a kafa addinin Allah? Shikenan abin da sahabbai suka ɗauka. Ba kamar irin ba ne kayi gaban na yamma, wance ya kudu, wannan ya arewa, ba shine akadin abin ba. A'a, ya za a taimaka addini, ya wa'ancan da za a yi koyi suka yi, mu kuma ya zami mu haɗa kai, mu kulle, mu narke, mu dunkule, mu tafi a la ilaha illallah. Shi ne abin da kawai sabbai suka yi suka ci nasara. Mu me yasa annabi mu ci nasara ba? Irin wannan ne, kayi can, na yi nan, wancan ya can, wancan ma yi nan, ba ka yadda da ni ba ina musulmi, ban yadda da kai ba kana musulmi. Yanzu in an je gaban Allah kana da amsar da zaka bashi kai a ganinka? Baka da ita, ka raba Allah addini. Wannan abin da ake buƙata haɗin kai a musulunci ake buƙata. Su haka sabbai suka yi. Sannan manzo Allah da ya buɗa sai ya ce to Allah ya ga irin girmama juna da kuke da irin ɗabi'unku, da wannan igiya wannan, wannan igiya wannan. To Allah ya ce yanzu baraba za ta zo, albarka za ta zo. Ina mayafi na? Aka ce yana gida. Ta bayan gida ya ce ina Anas? Gani. Ce ɗauko mayafin nan. Aka ɗauko. Manzo Allah ya ce ku durƙusa, suka durƙusa. Ya durƙusa a tsakiya, ya kamo kan Abubakar, ya kamo kan Ali, kansa yana tsakiya, suka haɗa su uku. Anas, rufe mayafin nan. Irfa. Sai ga mala'ika Jibrilu da kansa. Allah ya ce ga albarka za a zuba, ga rahama za a zuba. Jibrilu da ya faɗi wannan sai ya shiru. Manzo Allah sai ya ɗago da kansa, sai ya ji wata irin iska da sanyi bai taɓa jin irinsu ba ta tsakankanin mayafin. Annabi sai ya ji ana cewa ana Allahu la ilaha illa ana, ana Allahu la ilaha illa ana, ana Allahu. Ashe Allah ne da kansa izo ma ike musu wannan maganar. Shi sa wallahi wa'annan sahabban darajar su ba shi sa manzala ce Jibrilu gaya mun darajar Umar. Sai ce wallahi da zan zauna in gaya ma darajar Umar tun zamanin Annabi Nuhu har izuwa tashin alkiyama, wallahi ban isa in kare gaya ma maganar darajar Umar ba. Sai manzo Allah ce to wallahi kuma an ba shi ɗan kyau ne da daraja daga cikin gutsiran kyan darajar Abubakar Siddiqu. Yaya shi kansa? Kamar a ce an halicci manzan Allah, ai an halicce mu da hasken annabi, to ya shi annabin yake? To kamar haka ne fa Abubakar ike da wa'annan sabon, wallahi haka manzan Allah ya faɗa. To bayan an yi wannan, manzan Allah ya fito ya ce kun ji abin da na ji? A ce Allah ne da kansa shine ƙarshen rahamar ike cewa ni ne Allah, ba wanda ida ce a bi a bauta masa sai ni, abin da kuke ina so. Allah ina son ka ji nauyin musulmi, musulmi ji nauyinka. Allah yana ƙin musulmin da irabu da musulmi. In ka ga musulmi ka rabu da shi, mai sunansa? Munafiki a cikin addinin.
A in munafiki ne yayi nan kai nan, ko da ko yana sallah, wani abu ne daban, wannan hijabi ce sallar, bai da imani. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alkurani mai tsarki. To a taƙaice maganganun suna da yawa. Mu gangara duk da na ga hadari ya yi halifa ya buɗe birane kala-kala da irin jajircewarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisai akan Abubakar Siddiqu da yawa. Ina daga cikin hadisan da manzo Allah ya lokacin da za a yi yaƙin Badar Kubura. Wannan yaƙin Badar shine yaƙin da aka fi faɗarsa a cikin duk yaƙoƙan da annabi ya yi. To manzo Allah da ya shiga cikin Quraisha, wannan rumfai yana ciki, da ile ya ce ina Abubakar? A taron jama'a aka ce gashi, ice zo shigo rumfan nan. I shiga, ice daga ni sai kai sai Allah a rumfan nan, ka ƙyale su je gun yaƙi, kai kuma ka zauna, kai ne mai gadi na a yau. Zama ya tsaya bakin ƙofar manzo Allah. Wanda nan gun ma wasu kan yi magana saboda rashin fahimtar me ya faru. Abin da ya faru, wa'yancan kafirai sun yi layi, su 1000 ne kafiran su Aba Jahal. Nan kuma Annabi alaihi salatu wassalam su 300 ne da ƙwaya takwas a yaƙin Badar. Aka ce su 300 ne da ƙwaya biyar. Akwai mutane takwas da ba su zo yaƙin ba, Annabi ice kamar da su ake yaƙin, sai aka ce mutum 313, saboda Annabi ya ce wa'yancan na gida su Sayyidina Usmanu kamar da su a cikin yaƙin. Dan Ruqayya ce ba da lafiya, yar Annabi, tana makyarketa, Annabi ikalle ta ce wannan da wayantar da ita. Usman tsaya gun matar, kai da kai da kai ku tsaya, iwa da mutum takwas. Wannan ta sa ake sa su a cikin sun je yaƙin Badar, amma suna gida. Ana dawowa daga yaƙin kuwa aka tarar da Sirna Usman da wannan Annabi ya ware suna kaɗe ƙasa a kafarin Aseda Ruqayya yar manzon Allah ta rasu a wannan yaƙin na Badar. To abin da ya faru shine can kafiran sun matso, sun sa kwari da baka, sun auno setin sabon manzon Allah. Shi kuma Abubakar Sadiku shine a bakin ƙofa, ya leko sai ga manzon Allah yana bacci haka, yana gyangyaɗi, yana kan kujera a zaune. Su kuma su ne Abubakar kai masa magana, kafiran nan ba za su faɗo mana. In yi leƙa sai ga Annabi haka. To bai isa shi kuma ita shi manzan Allah ba. Su kuma can ban san me ya faru ba. Wayannan ne abun ai ta gutsutsura magana, ye kaza ye kaza, ya so a cuci mutane. Shi sa nake cewa saboda akwai wasu irin karatuttuka murɗaɗɗu wanda in baka ɗau asalin karatun ba ka datso samansa sai kai ta tafiya a shirme. Wannan fa shi ya faru, ma'aiki yana bacci, shi yana bakin ƙofa, shi ne mai tsaron Annabi. Yaƙin Badar kuma sun matso kafiran gun ya ɗauki wuta, ana nema a faɗo. Sabai suna cewa da shi ka gaya Annabi in zai tashi, sai ga Annabi bacci ke, shi kuma zai iya magana ba. To shi ne laifinsa shi kaɗai, ya ji nauyin manzan Allah, shi ne laifin. In za ka ba shi laifi ka ce laifinsa jin nauyin darajar manzan Allah. In dai da laifi to sai ka ce laifinsa kenan, in ko babu to dama ba laifi ba. Da manzo Allah ya farka daga bacci sai ya rinka murmushi, ice Abubakar, kaga ina kumanda ina bacci ko? Ice gaskiya Rasulullahi. To shine kumanda, sai ya ce ai za a yi ko za a kashe su ba mai ramawa. To amma kumanda ina bacci. Can sai ce to ga Jibrilu nan ya zo, na ga wata naƙa'un, wata ƙura a bakin mala'ika Jibrilu. Ah, ka ga mala'iku ne suke dira, sai ga mala'iku 1000. Can sai ga wasu 1000 ta bakin Jibrilu suka rinka fita. Sai ga mala'iku 1000, 3000, sai ga 1000, 4000, sai ga 5000 suka fito daga bakinsa. Ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce wa'annan sababbi ne, ba su taɓa dira a duniya dan su ce wani annabi yaƙi ba sai kai a wannan yaƙin. Allah ya ce su taya ka, ga ta kubba a hannunsu da mashi, amma fa ba su sanya za su kashe mutum ba, su mala'iku ba sani ba ya za a yi. Sai da Allah ya turo Jibril, to ka ce su rinka dukan wuya da kowace gaba ta cikin jiki. Sai ce Abubakar Saddiku eh, sai ce leko kusa da ni, ileko irike hannun Abubakar, Kalli tsakiya hannuna, ikalla da ɗagari mai ice, ai ya Rasulullah, ban komai. Ce to buɗe idanka. Annabi sai ya tofa mai yau, kalli hannuna, ina kallo sai ga Jibrilin da mala'ikun suna ta Rasulullahi. Yanzu bai ce a na ga wani mala'ika ba, bai ce to shine Jibril, da baka taba ganin sa ba, yau na nuna ma shi a cikin wannan rumfas. Ina daga cikin me wanne ga Jibril zalla gashi, kuma iga wasu mala'ikun ma bayan wa bayan Jibrilin. Manzo Allah ya nuna masa. Bayan ya gama gani, manzo Allah ce to buɗe idan kai, buɗa sai matofi. Ka san abin da yasa nema kai? Ce a dan abin da na yaye maka kada i zame ma matsala a tare da kai. Dan in yi fito zai ta ganin aljanu kala kala ga su nan, kaga ko yaya nan da zai dawo gun annabi ce to idan na fa komai yake gani, dan idan annabi komai gani yake yi, hikimarsa kenan. To a ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam ya zo masallaci, sai ce kai, ku toshe ƙofofin masallacin nan. Ya Rasulullah ce ku toshe, a ba ƙofar Abubakar, wannan zai shigo ta ƙofarsa isalla isalla, wannan ba zai bai tafi wani masallacin. Annabi ba da wani umarni mai zafi a lokacin, sabbin suke ta mamaki. Dandanan ko a toshe nan, aka toshe tasa, shi annabin tasa ta kansa aka toshe, aka toshe waccan, aka bar ta Abubakar. In ka zo za ka buɗe ta annabi sai ce a shigo ta Abubakar, ta ciki za ka shigo. Wannan ba zai shigo ta tasa ba, in yana da wani gu ita bi. Annabi mai nuna? Yana nuna cewar wafatinsa ya taho, wanda zai jagorancinku Abubakar ne. Manzala ya fito ce wallahi da zan riƙi wani badaɗi ba Allah ba, Abubakar wallahi da kai zan riƙa. A cikin sabai annabi ke wannan. Sannan manzala ya tafi fitowa wata rana ya riƙe hannun Abubakar ya ce ya ansari, ya muhajirin, ku sani, kun san wannan? Suka ce eh. Ya ce to ina son sa, Allah ina son sa, Jibrilu ina son sa, ina ƙin mai ƙin sa, Allah yana ƙin mai ƙin sa, Jibrilu yana ƙin mai ƙin sa, ku san wannan daga yau matsayinsa a guna. Manzo Allah ya kama rashin lafiya, sai ce Abubakar kai ta sallah. Sai da ya riƙe masallacin Annabi kwana 17, duk wani sahabi da duk wani mai ilimi yana wajen, amma annabi wai ba da umarni Abubakar. Duk littafin da ka ɗauko Abubakar zai gaya ma. A ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam, don mu datse mu je duda, na ga lokaci ma ai ya cika ko ƙarfe nawa ta yanzu? To ai ga malam a zaune, shi ma ina so ya bacci, ko mu ma muna so mu koma gida. Na san a ce za a yi halifancinsa da ya kokan da ya ko ɗaya ko biyu, da abubuwan da ya kafa, da wafatinsa, da sallah da aka yi, da wanda ya sa shi a kabari, da binne shi, adadin matansa, 'ya'yansa suna da yawa, tafiyar akwai yawa. An ce tarihin Abubakar Siddiqu sai dai a bi ni bashi, in mun tashi sai mu ɗora a ina a nan gun shi ne wajen da manzala zai wafati, sai mu ɗora kan me aka yi akan halifanci. Duk da kamar inda nake faɗa, wa'annan sahabban wallahi akwai abin da ma ake cewa an zo gunka a faɗe shi, saboda faɗarsa mu mafi yawancinmu idan muka ji wani abu da ƙwaƙwalwarmu ta samu saɓanin jinsa, sai mu ɗauki abin mu dasa shi a wata hanya da ba haka hanyar take ba. To wannan ta sa malamai suka ce yanzu in ka zo tarihin Aliyu bin Abu Talib, sai da na taɓa kaset guda shida, wallahi na ƙona kasa kaset ɗin, saboda kai ma an ka fara ji wallahi sai hankalinka ya tashi. Daga tarihinsa zuwa kan Sayyidi Husaini radiyallahu ta'ala anhu, sai da ne awa ɗaiɗai tara a jikin shi Sayyidi Ali. To in ka ji ƙarshen 'ya'yansa da jikokin ba za ka so ka ji ba. Shi sai ake hana wani abin ma a fito ƙarara a ce kaza a ce kaza, saboda me? Muna da ƙarancin fahimta akan wannan abu. Shi sa wani abin sai ya ce a bar shi iya nan. Akwai abin da yake da dacewa Da abin da bai da dacewa. Sun gama da duniya lafiya. Annabi ya ba su wani fas, ya rarraba mu, sun dandamka a hannu. Kai kuma ba abin da aka baka komai, ko buta alwala ba ɗauka an baka ba. Sai ka ji an faɗi wani abu ya ci karo karab da wani au, dama haka aka yi, tofa shi kenan. Wai kai ne za ka yi kawo ƙorafi akan wancan. Ka ji wannan maganar, kaga shi kenan, fahimta ta yi nan, kai kuma ka yi can. Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunar sabon manzo Allah. Kuma na san tun da aka fara na Abubakar, wani gun za a ɗauki na Umar, wani gun a ɗau na Uthmanu, wani gun a ɗau na Sayyidi Ali. Na san sha Allah duk za a yi wannan tun da kowanne kamar kowanne yake, kowanne in ka ji nasa kamar inda wancan yake, shi ma wannan ɗin haka yake. To da fatan Allah ya samu dace. Abin da ya sami tuntuɓe, Allah ya hana mu yinsa. Allah ka haɗa kan addinin Musulunci da musulmai. Allah ka dammare kafirci da kafirai. Duk abin da yake janyo mana rarraba, Allah ya cire shi, dasa mana haɗin kai, don mu zama wanda aka ce su ne na farko-farkon rigage a gaban Annabi alaihi salatu wasalam ranar alkiyama. Don wanda bai samu wannan ba, gaskiyar magana ya yi tuntuɓe kuma ya yi ɓari. Allah ya maimaita mana wannan yarinya da aka haifa, Allah ya mata albarka, Allah ya sa cikin addinin Musulunci ce. Ita uwar, Allah ya bata lafiya. Dukkan abubuwa na kyama ko na wani abu, Allah ya raba yadda shi. Allah sai ta rayuwa irin rayuwa ta addinin Musulunci. Duk abin da ya zama matsala, Allah ka raba ta da shi. Shi kuma uban, Allah ya masa albarka. Duk abin da za a yi hidima, Allah ka ninka masa. Allah ka sa ‘yar tasa ta amfanar da shi duniya da lahira. Dan Annabi ya ce in mace ta haifi yaya uku ko namiji ya haifi yaya uku, to Allah zai ce a kallaci wannan mutumin, mai zuciyarsa take cewa da Allah. Mala'iku ce tsarki ya tafi daga Allah, kafi mu ganin zuciya.